Don Allah, ko da al'ada ce, ko da mutum ainihin ba Bahaushe ba shi, sai ya zo ya koyi harshen Hausa, bai iya ba, sai kuma yana sa riguna irin na Hausawa, ai za ka ji daɗi. Menene na masa gori? Ballantana shi addini ba irin wannan ba ne, ba haka ba ne, ba batun gado ba ne, saƙo ne na Allah zuwa ga mutane, dukkan mutane. Allah ta'ala ya aiko manzanni tun daga Adamu har ya zuwa wannan manzo na ƙarshe. A kowane zamani akwai annabi da yake aiko. In ba annabi, akwai wasiyin annabi wanda annabi ya bari ya riƙa isar mutane da saƙon da aka aiko shi har ya zuwa aiko wani annabi, har ya zuwa lokacin da aka aiko wannan annabi shine na ƙarshe. Kuma haka Allah ta'ala sunnarsa take, bai taɓa ƙyale mutane wawi ba, sai ya aika musu da mai shirya da su. To kuma annabawan da aka aika mutane a ko'ina ne a cikin Alƙur'ani ba ba da labarin dukkanin annabawa ba, don in za a ba da labarin dukkanin annabawa abin zai yawa. Sai ana ba da labarin annabawan da su Larabawa a lokacin da ake sauka da Alƙur'ani su suka sani, suna da labarin al'ummu daban-daban. Shi yasa ake ta maimaita mata musu maganan Annabi Musa da na ba su labarin yadda suka yi da Fir'auna, da yadda Fir'auna ya ta'azabta su, yadda Allah ya ƙwace su ya halaka Fir'auna. Ana ta ba da wannan labarin Alƙur'ani. Sannan kuma ana ba su labarin annabawan da suka wuce wanda suke kewaye da su, kamar Annabi Salih da Annabi Lut da Annabi Shu'aib, wanda duk suna wucewa hanyoyin su. Annabi Salih suna wucewa kangon inda aka halaka mutanensa, wanda aka ba shi wannan taguwa ɗin nan da suka yanke ta, Allah ya yi musu azaba, har da rijiyar da suke sha, da rijiyar taguwan take sha ruwa su masu sha. To suna wucewa suna gani, shi yasa zaka ga ana ta ba su wannan labarin. Ana ba su labarin Annabi Hud saboda sukan buga Yaman, sukan ga ainihin kangayen gine-ginen da mutane suka yi a wannan lokacin kafin a halaka su. To shi yasa ake ta ba su labarin annabawan da suke kewaye da su wanda suka sani, amma ba su labarin annabawan da aka tura zuwa Sin, ƙasar Sin ko ƙasar India ko aka turo nan Afirka, duk ba ba su labari ba, don ba buƙata, saboda ba su sani ba, ba buƙata ba su labarin wannan. Saboda shi Allah ta'ala ya aiko annabi na a Makka ne. So mutanen Makka yana ba aka ba su labarin wani annabi can da ba su taɓa jin labarinsa ba, a wata ƙasar da ba su taɓa zuwa ba, za su ce ba su san me yake faɗa ba. Sai aka ba su labarin wanda zai amfani su kawai. Amma an yi annabawa daban-daban. To kowane annabi in Allah ya turo, akwai shi, Allah ta'ala yana da wani sunna. In annabi ya zo ya isar da sako, in wanda zai gaje shi annabi ne, to zai danka komai a hannun wannan annabi, shi ma ya ci gaba, kamar yadda aka tattaye annabawan Bani Isra'ila. In wannan ya tafi, zai za wani zai mai gurbinsa. In kuma wanda ba zai gaje shi annabi ne ba, sai wasiya cewa bayan shi abuwa ne, shi ma wannan zai ce bayan shi abuwa ne, haka nan har ya zo a turo wani annabi. Haka kuma wannan suna ta Allah ta kasance har ya zuwa aiko wannan annabi na ƙarshe. Ya aiko Annabi Ibrahim kakansa, Annabi Ismail shine wasiyin Annabi Ibrahim. Na'am, Annabi Ishaq shi ma annabi ne, dan Annabi Ibrahim, amma wasiya tana ga Ismail. Don Allah haka Allah ya ga dama, ta hanyar Ismail ne za a samu wannan manzon wanda shine fiyayyen halitta. Saboda haka shi Annabi Ismail yana da wasiyi, shine Nabitu ɗansa, shi ma yana da wasi, wasi bayan wasi, sun tsaya kyam a tafarki Annabi Ibrahim har ya zuwa ya zo har ga Abdulmanaf, ya je Hashim, ya zo ga Abdulmuttalib, sannan ya kare da Abu Talib. Shine wasiyin Annabi Ibrahim na ƙarshe. Sannan wannan manzo shi ba ya ɗauka daga nan ba ne, shi kuma da yake shine da ya zo da saƙo na gaba ɗaya don kowa da kowa. Saboda haka shi nasa ya haɗa kammalallen addini cikakke. To shi kenan, wato kenan shi wannan annabi saƙonsa shi ne saƙo na ƙarshe. Ya shi zo da shari'a da ta shafe duk shari'o'in baya. To shi ma yana da wasiyi, bayan shi ba wani annabi da zai zo. San bayan wannan manzo ba wani annabi da zai zo. Saboda haka an saukar masa da alƙawarin Allah na ƙarshe, shine Alƙur'ani, kuma ya shiryar da mutane ya akan tabarkin abin da Allah ta'ala ya kore da shi har shekara 23, tsawon shekara 23, har kafin ya bar duniya ya tabbatar da daula kafaffiya akan saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Kuma kafin ya tafi kuma saƙo ya kammala, Har ma yake cewa da su ba wani abu da zai kusanta ku da aljanna kwatankwacin taƙi face na bayyana muku shi, ba wani abu da zai nisanta ku da wuta kwatankwacin taƙi face na bayyana muku shi. Kuma a hudubar ƙarshe da yake yana sa mutane su faɗa, yana cewa ala hal balagtu, yana cewa na isar, sai su ce ka isar, sai ce Allahumma shahad, Allah kai shaida, wato ma'ana na gama isar masu da dukkan sako. Sannan ya kafa masu wasiyi bayan shi shi za a bi. To wannan wasiya din tana nan har ya zuwa ranar da za a yi hurin ƙaho. Ba wani lokaci da zai zama babu hujjar Allah doron ƙasa, domin in ya zama an samu wani zamani da babu hujjar Allah a doron ƙasa, to mutane za su sami hujja akan Allah, akan cewa su ba su san saƙon annabi ba. Kowane zamani akwai alƙur'ani na nan daram, Allah ta'ala ya saukar da shi kuma kare shi. To kuma akwai kuma wani wanda Allah ta'ala ya aje dun fassarar wannan alƙur'anin kamar yadda aka saukar da shi, wanda zai shirye da mutane kamar yadda annabi ya shirye da mutane, ya zai ga musu addini kamar yadda ke lokacin annabi, shi kuma daidai yake akan tafarki daidai wa daida, ba sabawa. Kowane zamani akwai. Kuma a ainihin faɗin manzo Allah ne sananne, ko duk an san wannan hadisin cewa dole ne kafin mutum ya mutu ya zama yana da mubaya'a a wuyansa ga limamin zamaninsa. Wanda duk ya mutu babu mubaya'a a wuyansa ga limamin zamaninsa, to ya mutu mutuwan jahiliya. Hakanan kuma duk wanda ya mutu bai san limamin zamaninsa ba, ya yi mutu mutuwan jahiliya. Waye limamin zamani? Ba liman wani garin ku ba ne ake nan. Haka ne limaman na da yawa ke. Limami ɗaya ne a duk zamani, duk duniya gaba ɗayan ta guda ɗaya ne rakka. Kuma lazim ne ka san shi, kuma lazim ne ka bi shi, ka san shi ya san ka, ka yi masa mubaya, ka bi shi sau da kafa, ka ɗauki alƙawarin ba za ka saba a tafarkinsa ba. Shine mai shiryar da kai. A kowane zamani akwai, kowane zamani akwai wannan, kuma shine hujja. Kuma to zan koma ta ga zan koma mana cewa idan aka ce kai mumini ne, to me ya hau kanka? Aka ce kai musulmi ne, me ya hau kanka? Ya hau kanka ka aikata musulunci. Menene ma'anar musulunci? Muka ce inda za mu ce ga tambaya, menene Islam? Wanda muke cewa musulunci da Hausa, menene Islam? Sai mu ce amsa, musulunci shine yarda da kuma aikata dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ya zo da shi daga wajen Allah. Tambaya, wane ne musulmi? Musulmi shine wanda ya yarda ya koyi kuma aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa ya zo da shi daga wajen Allah. Imani farko a zuciya, don addinin musulunci ɗabaka uku ne, hawa uku ne. Na ɗaya imani a zuciya, wato ka kulla la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Na biyu kai furuci da bakin ka ka faɗa. Na uku ka aikata da gabanka. Ana sanin wannan addini a wannan matakai uku ne: imani a zuci, furuci da baki, da aiki da gaba. Duka wanda ya haɗa wannan shine ya sallama. Ma'anan Islam shine sallamawa, saranda kenan, kamar ka ɗaga hannunka ka bi, ba ka ja, shine ma'anan ka zama musulmi. Za ka yi ga a lafazin Alkur'ani duk annabawan da suka gabata duk musulmi ne, kuma addini ɗaya suka zo da shi, sunan shi al-Islam. Duk cikansu addinai ba daban-daban ba ne. Yanzu ɗan adam ya yi ya ƙirƙiro addinai, ya kira su da sunan nake da wanda a ce wasu wa'ina a ce masu sunansu addinin su kaza, wannan addinin su kaza, kamar addinin da yanzu ake ce mashi masihiyanci, an jingina shi zuwa ga Isa Almasihu alaihi salam, suna cewa su masihiyawa ne, mabiya addinin Almasihu. Sannan kuma akwai wanda suke cewa su Yahudawa ne, saboda sun ce ainihin Yahudu din sun jingina zuwa ga babban dan annabi Yaqub ne, ko mai suna Yahuda, sai suka ce su Yahudu ne. To haka nan kuma wasu da yawa da suke da addinai daban-daban suna jingina zuwa ga wani wanda suke ganin shi ya zo da addinin. To sai mu ce masu wannan a gurin a lafazin Alkur'ani ba haka nan ba ne. Allah ta'ala da ya aiko annabi Nuhu da sako, to wanda suka yi addinin sa ba addinin annabi Nuhu sunan shi Nohanci ne ba. Annabi Nuhu ba Nohanci ya koyar ba.
Al-islam ya koyar, al-islam ya zo da shi, ba Nohanci ba. Haka kuma Ibrahim alayhi salam shi ma da ya zo da addini, ba ya zo da sunan addinin sunansa Ibrahimanci ba ne, sunansa Islam ne. Yawa Allah ya musu shaida, wa ma kana minal mushrikin. Shi Annabi Ibrahim ya sallama ya zuwa ga Allah ta'ala ne. Haka nan kuma lokacin da Allah ya aiko da Annabi Musa alaihi salam, to shi ma addininsa ba musanci ne ba, addininsa al-islam ne. Haka Annabi Isa alaihi salam ba isanci ya zo da shi ko masihiyanci ba. To sun yi ƙoƙari ma su ce na addinin Annabi Muhammadu ma sun so su ce wai Muhammadanci, sun ta ƙoƙarin sa mana wannan sunan. Musulmi ne suka tsaya kyam kyam akan ba su yarda makiya su kira mu da Muhammadawa ba, amma sun so su kala mana wannan sunan Muhammadawa din kamar yadda suke kiran kansu irin mu ce abubuwa sunan mu kenan, sunan mu musulmi, sunan addinin mu Islam, ba mu yadda a ce mana Muhammadawa ba. Yawa sun ƙoƙari ƙwarai ƙwarai su ce Muhammadanci, amma ya in ma za mutum zai samu irin littattafan da suka rubuta a da wanda turawa suka rubuta, don Muhammadanci suka kira addinin musulunci. Yanzu ne da sun ya zama sun ga uwar bari dole sun tsaya akan cewa ba Muhammadanci za su kira ba, musulunci za su kira. To shi wani addini na kowa da kowa ne, na dukkanin annaba ma addini guda suka zo da shi, ba addini suka zo da shi ba. In ka ga saɓani mutane suka saba, amma ba inda za a tara duk annabawan Allah a wuri ɗaya a unguwa guda, duk za ka ga abu ɗaya za su yi, ba ma za a sami rigima tsakanin su ba, rarraba ba za a sami sun yi mazhabobi ba. Kuma su za ka gaba ɗayan sun san wane ne babban su, kuma waye mabi da babba, waye mabi, san ba za a taɓa samun hassala tsakanin su ko rigima tsakanin su, inda annabawan Allah ne duk cikin su za su tafi akan zuciyar mutum guda ne, ba wani bambanci. To in ka ga bambance bambance to a wajen mutane ne, su suka kirkirar abubuwa su rarraba kawo kansu su shiga faɗaci ba sai a tsakaninsu, kamar yadda Yahudu suka yi, Nasara suka yi, suka rarraba kawo kansu, suka yi faɗa a tsakaninsu, wanda kuma ya zo akan cewa su ita ma wannan al'umma abin da za ta yi kenan. Manzo Allah ya ba da labarin hakan cewa ita ma wannan al'umma ita ma za ta rarraba, don da Allah ta'ala yake cewa a cikin suratul An'am, shine wannan da yake in ya ga dama zai saukar muku da azaba daga birbishin ku, min fauqikum wa min tahti arjulikum. Masifa ya saukar muku daga saman ko kuma daga ƙarshen ƙafafun ku. Masifan sama shine yana iya zubo da ruwa ko ya sauko ya hauro dutse ko irin wannan masifa da suka zo sama na sama, ko jalil irin wa'insu ruwan da suka zo suka tarwatsa shuka da gine-gine. In ya ga dama zai iya saukar muku masifa daga sama, ko kuma ya saukar da shi ƙarƙashin ƙasa, ƙarƙashin ƙafafun ku, shine ainihin ko girgizar ƙasa ko ambaliyar ruwa ko wani ire-iren wa'annan da ƙarƙashin, ko sai ce kuma aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dukum ba'sa ba'd, ko ya raba ku ƙungiya ƙungiya, ku ɗanɗana ma juna wahalar juna, wato ku yi rigima da juna. To aka ce manzo Allah ya ɗaga hannu da ya ji an ce yana da iko ya saukar da masifa daga sama, ya ce ya Allah kar ka saukar mana da masifa daga sama. Aka ce an sa maka. Sai ya ce ko ƙarƙashin kafafun ku, ya ce Allah kar ka saukar ma masifa ta ƙarƙashin kafafun, Allah ta'ala ce ya sa. Ya ce ko kuma ya rarraba ku ku yi rigima, ku ɗanɗana ma juna kuna juna kuɗa. Sai manzo Allah ya daga hannu ya roki Allah ya ce Allah kar ka sa al'umma ta rarraba ai faɗa. Sai Allah ta'ala ya ce wannan kan mai kasancewa ne, saboda mutane bisa ɗabi'ansu su masu sun bin sare ne, saboda haka suka bi sauran su lalle za su rarraba kuma lalle su rigima da juna. Na faɗin wani don a gane shi, in ka ji rarraba da rigingimu to mutane suka yi, ba Allah ne ba. Yawa Allah ta'ala ya koda addini sai yi kwara ɗaya ne raka, bai kasu kashi kashi ba. In ka su aka kasu kashi kashi, mutane ne suka karkasa kansu, amma addini kwara ɗaya ne rak. Yawa